Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babban shahararren mawaƙi a ƙasar Najeriya, mawaƙi irin na al'adar Hausawa, mawaƙi irin na tarihin Najeriya, mawaƙi irin na tarihin Hausawa, mawaƙi irin na siyasa, mawaƙi irin na ɓangaren cin mutuncin 'yan siyasa waɗanda baya ra'ayi. Wa'ana dai Nuhu Ɗan Hausa ya fito ya yi ƙarin bayani akan waɗannan mawaƙa waɗanda suka rikirkita social media a kwanakin baya, wanda har ta kai ta kawo an kama biyu daga cikinsu a ƙasar Nijar an tsare su. Lallai babu shakka waɗannan mawaƙa mawaƙa ne guda uku, wato Mr. Fofotu da kuma Ola of Kano da ita kanta Safara, wato Safara Yusuf. Na sani kun sani an sha taragiya da waɗannan manyan mawaƙa guda uku wanda suka fito da sabuwar al'adar su ta yin mamin da kuma waƙoƙin nasu da yake ɓangaren shifam ne. Har ake ganin kamar fitsararru ne waɗannan mawaƙa, idan dai har hoto kai da su lallai babu shakka duniya za ta ɗauka da cewa kai ma ka zama mutumin banza a wannan lokaci. Wanda Safara Yusuf da shahararriyar 'yar wasan barkwanci ce na cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na tashar Arewa 24 wato Kwana 90, wanda daga bisani wani bidiyo nata ya zo ya fita wanda duniya ta gani kuma ta shaida, wanda kaddarar tata ta sanja sai ta je ta fi Mustapha Fotu, wanda aka ci gaba da gudanar da al'amura na yau da kullum a tare. Wanda sai a wannan lokaci kuma sai muka ga sun fito daga gidan kurkukun da aka kama su a kwanakin baya ƙasar Nijar bisa waɗansu tuhume-tuhume, wanda sai kuma muka jiyo wata sabuwar rigima ta ɓarke a tsakaninsu bayan fitowar tasu. Ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene cikakken abin da yake faruwa akan waɗannan mutum huɗun, wace irin rigima ake yi. Hakikanin gaskiya na san da cewa kuma kun san da cewa Nuhu Ɗan Hausa mawaƙi ne wanda ya shahara a ɓangaren waƙoƙi irin na siyasa da kuma ɓangaren waƙoƙi irin na al'adar Hausawa, wanda ya suna ta nan ɓangaren. Lalle babu shakka ya fito ya yi ƙarin haske a dangane da rigimar da take tsakanin mawaƙan nan guda uku, wato Mustapha Fotu da kuma Ola of Kano da Safara'u wato Safara Yusuf. Lalle babu shakka an san da cewa Safara Yusuf ita da suna tare da Mustapha Fotu, wanda har wasu mutanen suke ganin babu wata rana da za ta zo Safara Yusuf ɗin su rabu da Mustapha Fotu, duba da yanayin yadda amana take tsakaninsu da shi, wanda ake ganin cewa dukkanin abin da take yi shine nan wanda yake tsara mata kuma yake rubuta mata kuma take yin waƙar, kuma shine ya bata tagomashi a rayuwarta lokacin da aka kore ta daga cikin shirin fim ɗin Arewa 24 mai dogon zango wato Kwana 90. Wanda sanin hakan ne yasa mutane suke baya-baya da Safara'un wajen ganin cewa ko da ka kula ta to ba za ta saurare ka ba tunda tana da su Mustapha Fotu. Wanda daga bisanin kama su Mustapha Fotu suna ci gaba da cin karensu babu babbaka, aka je aka ɗaure su a gidan yari da ke Nijar, wanda sai daga bisani yanzu kuma suka fito. Lalle babu shakka sun bayyana wa duniya cewa Safara'u bata kai musu ziyara ko ɗaya ba, wanda kuma Safara'u bata nuna halin ko in kula akan nasu ba. Wanda hakan ya kai ya kawo da suka fito kuma ta je ta fira a gidan rediyon BBC take bayyana wa duniya cewa duk abin da take yi ita take rubutawa, babu wani Fofotu da yake tsara mata. Hakan ya tunzura Fofotu ya fito ya waƙa irin ta cin zarafi. Ita ma kuwa mawaƙiyar Safara'u wato Safara Yusuf ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta bugo mai zafi, ita ma ta ci zarafinsa. Lalle babu shakka abin sai ya koma rigimar ɓangare biyu. Daga bisani ne Nuhu Ɗan Hausa ya shigo cikin maganar ya tsamo tsamo da yake nuna wa Mustapha Fotu kuskurensa akan cewa ta bar irin sana'ar da take yi tasu wacce yake ganin cewa ba tsaftatacciya ba ce saboda iskanci ake koya mata ba wani abu ba. Ya je ya ɗauko ƙanwarsa idan yana ganin abin da yake yi ɗin daidai ne. Dole ne sai ta yi tafiya da su da suka fito tun da bata neme su ba, su dole ne sai sun neme ta. Akan menene mu'amalar da ba uwa ɗaya uba ɗaya bace sai a iya yanke ta, mu'amalar da ba jini ɗaya bace sai a iya yanke ta. Akan meye zai shiga rayuwar yarinya? Wannan magana dai ita ce maganar da take trending yanzu ta Nuhu Ɗan Hausa. Masu sauraron mu, menene ƙarin bayanin ku akan wannan al'amari? Mu dai fatan mu Allah ya sa mu dace.